Hannu ɗayan ba. Saboda mutane su gani, ki yi haƙuri, su tabbatar, su shaida, a tabbatar hannu ɗayan ne da ke bayan da za a yi ki nema, kuma ke ba kya sana'a gida, kin ce ba ki da jari. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin tashin hankali, ba su da abincin da ya wuce garin kwaki, ba su da hanyar da za su yi, ba su da abin da za su yi, ba su da komai. Gashi nan. Umma Suleiman Shu'aibu 'yan awaki, Anti Baby, shugaban cibiyar tallafawa mata da ƙananan yara da mabukata da masu ƙananan ƙarfi da kuma yin aikin Allah. To alhamdulillah, dama an ce rana ba ta ƙarya sai uwar ɗiya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Kamar yadda kuke gani, ga mu da Malama Bishira mai larura hannu ɗaya a ofis ɗina. Mun zo kuma ga ku kamar yadda kuke gani wanda muka kira domin ku shaida. Za mu ba ta takardar gidan da muka sai mata 1,500,000 za mu ci da 500,000 a ciki da 450,000 ne. Amma 'yan kunji kunji da aka gidan sabo ne har gidan ya kammala shi ne ba mu da 500,000, wanda bayan Allah da yawa jama'a suka ta taimaka nan da can da can da can suka taimaka. Muna miƙa godiya a gare ku, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu zan miƙa wannan takarda ga hannun ofisa Malam Awwal Dan Barna domin ya miƙa wa Malama Bishira wannan takarda.
To Hajiya, Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbal alamin.
Taimakon da kuke yi ga takardu, taimakon da kuke yi na ƙananan yara da mata marasa ƙarfi da kuma dai masu mabukata, masu buƙata ta musamman. Allah ya sa alheri. Hajiya, wannan gida da aka baki, foundation ta nemi taimako a wajen al'ummar musulmi suka tausaya miki, wanda aka yaɗa wannan bidiyo naki. Ta samu miki da wannan gida da kuma kanti wanda aka cika miki da kaya wanda za mu je kansa. Wannan kanti an baki shi ne ba don ki dinga rabon da shi kayan ba. Ba don ku dinga yadda kuke ɗumamar rayuwarku a baya, haka za ku ci gaba saboda kantin ya bunƙasa. Ita sana'a kanti ribar ta ƴar kaɗan kaɗan ce. Kar ki ga kayan yanzu da yawa ku sa su a gaba ku cinye. Saboda kina da larura ta hannu ba ke iya ba kowace sana'a kike iya ba. Sannan wannan gida an ba wa marayun nan ne saboda a cigaba da kula da su.
Gaskiya gida na marayu ne.
Kar wani ɗan uwanki ko wata ƴar uwarki zo ce za ta sai da wannan gida.
Ko ya kuke da mutum.
Na marayu ne, ko mahaifi ko mahaifiya ba shi da ikon ya sai da wannan gida naki. Waɗannan yaran da mahaifinsu Allah ya karɓe shi, gidansu ne. An bayar saboda su ne, an tausaya miki saboda su ne.
Ki zauna a ciki ki ci gaba da kula da su.
Ki zauna a ciki ki cigaba da kula da su. Wannan kanti kuma ki zauna a ciki, in Allah ya yi za ku dinga samun ɗan abubuwan da za ku dinga ci. Foundation ta mallaka miki, ta miƙa miki wannan abu, ba kuma za ta bar ki haka ba, za a dinga zuwa ana dubawa, ana ganin halin da kuke ciki. Ga wannan takarda. Allah ya muku albarka. Su waɗannan yara namu Allah ya musu albarka, kuma insha Allah za mu san yadda za a yi magana karatun su in Allah ya yarda.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya taimaka.
To Hajiya, ba abin da zan ce yanda kika shige gaba akan wannan abubuwa da ya faru. Yanzu dai rayuwar mu ta canza fiye da inda muke ciki. Abin da ba mu same shi da muna tunanin sai dai mu gani a gurin wasu, sai gashi a gurin ki.
Alhamdulillah.
Yanda kika miƙa min wannan abu da waɗanda suka yi, Allah ya miƙa musu takardar gidan aljanna a hannu.
Amin ya rabbi.
Allah ya ji ƙan magabata.
Amin ya Allah.
Allah ya ji ƙan magabata. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa a ɗauka a can. Hajiya, ba abin da zan ce.
Ga mu mun kawo amarya, ga Bishira nan a gabana da mayafi mai ruwan ƙasa. Ita ce da mayafi mai ruwan ƙasa ga kuma lesi. Bismillah ki shiga a sa'a. Allah isa yankan wahala, gashi mun shigo da ita. Ga sauran gidanta kuna gani. Nan sauran gidan ne. Robasili. Gashi. Salamu alaikum. Ga tsakar gidan. Bishira mai hannu ɗaya. Ɗaya mu zo mu shiga ɗakin. Yawwa. To bari mu fara daga shago. Ga provision ɗinta shagonta. Ga shagonta na kayan siyarwarta. Ga shi. Provision ɗin Bishira. Ga burushi nan. Duk nan kayan shago ne. Ga su ɓan, ga su magi. Nan ga su buhun fulawa. Akwai na sukari ma ba su shigo da shi nan ba. Ban ga buhun sukarin ba. An ɗora cizi a kai? Ok. Ga gishiri, ga kaya. Ta wannan ƙofar mutane na waje za su ringa shigowa. Wannan ƙofar ita ce ta waje, idan aka shigo ita tana daga nan. Ni ban ga ta inda za a buɗe ba. Eh, gashi. Dole sai an yanka mana nan. Eh, ga ƙofar waje aka shigo ta shagon kawai sai a karɓo ta tsaya daga nan gurin inda nake nuna wannan. In ta buɗe ƙofar shikenan ta sa kujera sai ta zauna. Cikin gidan jama'a su ga gidan. To ga ban ɗakin ta nan. Ko ina da tayil, ga kuma wannan. Tsakar gidan kuma gaba ɗaya tayil ne irin fasasshen nan. Ga shi nan. Ga wani ɗan ƙaramin ɗaki da za su ringa shan iska ita da yaranta.
Sannan kuma ɗakinta ga taga, nan taga ƙaramin ɗakin ce, ga ƙofa. Salamu alaikum. To fa mun shigo falo. Mun shigo falon Hajiya Bishira kamfani. Ƙato ne sosai. Ku buɗe mana ƙofar. Ga taga. Ga labulaye mun saka mata. Allah mun gode maka. Ga shi nan, ga ƙofar taga ɗaya. Babban falo ne, ƙaton falo ne ai Nasir. Ga leda nan duk mun makake mata da shi a falon. Kai ka shigo sabon gida kana kuka? Ina Bishiran take? Ga uwar ɗakin nan. Ga ɗaki. Ga katifa da muka siya da fulalluka guda biyu. An ajiye ka kana kuka, ga ɗan autan Bishira yana kuka. Shine ɗan ƙaramin ɗan nata. Ga taga a cikin ɗakin nata saboda zafi ma har da ventilation.
Kuma ventilation ɗin ma da kamar ɗan toilet.
Eh, a cikin ventilation ɗin ma kuma da kaman ɗan toilet gashi nan. Ga ventilation mun shigo duka a cikin gidan. Ta bayan ɗakin ta nan ventilation ne da kaman gurin fitsari da daddare ba sai an fita ba. Allah mun gode maka. Ina Hajiya Bishiran ne?
Ga kayan su da suka samu yara.
Eh, ga yara sun ɗan sassamu kayan sawa. Eh, akwai ita ma nata ta lesin jikinta da ta saka duk mu muka bata yau. Mun dawo falo mun fita. Ina Bishiran ne? Kin shigo ɗaki.
Hajiya, ni ban san me zan ce muku ba.
Ba komai. Fatan mu da yake adana kamar yanda ofisa Malam Awwal ɗan Barna ya faɗa.
Ɗaukaka, Allah ya adana mana, Allah ya ɗaukaka
Ga shago can, za a baki list ɗin farashin kayayyakin nan. Komai da inda aka siyo shi da farashinsa. Kuma duk an rubuta a jikin shagon. Ba bashi. Ko yadda kike da mutum ka a zo a ce ki bashi. Ko ba haka ba ne ofisa?
Ba ko uwa ya zo ya ce zai Ba gidanki ba.
Ba zai yawa ba gaba ɗaya update.
To gidan marayu ne. Wannan gidan mallakin su ne.
Ba wani naki da zai zo.
Allah ya gafarta masa. Saboda wannan gidan mallakin
Allah ya sanya.
Gashi nan.
Musu albarka. Allah ya
Nan ɗan ƙaramin ɗakin ne. Nan ɗan ƙarami ne kuma gida na yara ne, ba magana siyarwa. Ƙa'idar foundation ɗin mun baka gida baka sai da shi har abada. Na 'ya'ya ne. Za a ringa zuwa ana duba ki.
Jifa jifa.
Yawwa.
Wa zai sai da wannan gida, Hajiya?
Gashi nan ƙofar ɗaki.
Sai mutu ka raba. Sai mutu ka raba.
Bari mu tafi to. Eh, to. Yawwa, ga makullin gidan nan.
Wannan shine makullin gidan.
Eh, duk na ƙofofin.
Yawwa, Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya sanya alheri.
In za ki fita wannan yaron naki ma kake bar shi, kuma kake bar yaron ki da wannan provision ɗin. In kina nan ki bar abinki, bala tana ma ina ki ringa zuwa ki zauna ki rufa kanki asiri, ki kula da tarbiyyar ƴaƴanki. Allah ya sanya alkhairi. Allah ya biya buƙata, Allah sa an yi asa'a.
To kai
Wanda suka taimaka muna godiya, Allah ya saka musu da alheri.
ba yawo ka ji ko?